Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nur, wanda marubuciya Mrs. AM ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan mun gama ci na faɗa masa yadda muka yi da Ummi, karɓar wayar ya kira Umma suka shiga hira. Ko da dare ya yi, ɗakinsa ya janyo ni, wai tsoro yake ji mu kwana tare. Yanzu watanmu 3 da aure wanda ya kama saura sati 2 a fara azumi. Mun yi wani irin shaƙuwa ni da Yaya ta ban mamaki, komai tare muke in yana gida. Mu kwana tare mu ci abinci tare, har wasa muke, ko in ce ya goya ni mu yi ta zagaye gidan. Yanzu har hutun ƙarshen sati yana yi a gida, ashe da saboda baya son zaman gidan ne yake sa shi fita weekend. Mun saba sosai ni da shi, duk mun ƙara ƙiba mun yi fresh. Tun case ɗin da muka taɓa yi da ba shi da lafiya ba mu ƙara wani abu makamancinsa ba. Sai dai zai rungume ni in zauna a kan cinyarsa mu yi hira sosai. Tun ina ɗari-ɗari kwanciya a ɗakinsa har na saba bacci a kan ƙirjinsa saboda ba abin da yake min. Ni kuwa na san na kamu da matsananciyar ƙaunarsa, sai dai ban bari na furta masa ba. Alƙawari ne wa kaina ba zan taɓa faɗa masa ba har sai shi ya fara furta min sirrin zuciyar shi. Cikin farin ciki nake girki na yau saboda yaya ya ce min gobe zai kai ni gida, kuma in na je yini zan yi. Tagumin da ta yi ta cire jin wani sabon amai yana zuwar mata. Tun watan da ya wuce take fama da zazzaɓi da ciwon kai ga tashin zuciya kamar me. Komai ta ci sai ta amayar. Ta ƙara rama. Ta yi baƙi sosai sai ƙashin wuya. Yanzu in baka mata kyakkyawan sani ba, ba za ka taɓa gane ta ba. A guje ta miƙe jin wani amai ya zo mata, tun kan ta ƙarasa tsakar gidan take sakin aman a gun. Tsugunnawa ta yi tana yi duk da ba komai amma sai yunƙurin aman take. Iya galabaita ta galabaita. Uwar masu gida ce ta zo ta ɗaga ta ba tare da ta yi magana ba. Wale idonta ta yi ta duba, ta duba hannayenta. Ganin tana son ƙara tabbatarwa ya sa ta buɗe rigarta. Ta taɓa cikinta daidai kusa da mararta. Ihu Walida ta sa saboda zafi da ta ji, ƙwace jikinta ta yi tana kallon uwar masu gida. Wata guɗa uwar masu gida ta saki ta ce, ‘yan gida ku fito ku taya amarya murna, juna biyu gare ta. Zaro ido Walida ta yi cike da tsoro, cikin rawar murya ta ce, na shiga uku, ciki. Shewa uwar masu gida ta yi ta ce, au, ke da ballagazar banza ce ba ki san kina da cikin ba? To ga shi nan da dukkan alamu ma wata 3 ne, ya yi ƙwari. Ƙara Walida ta saki ta zube a gun riƙe da cikinta. Dukan cikin ta fara tana kuka tana ihu. Ganin za ta illata kanta ya sa uwar masu gida ɗaura hannayenta a baya, ta sa samarin 'ya'yansu suka ja ta zuwa ɗakinta, suka yar a tsakar ɗakin. Kuka take kawai tunda take bata taɓa da na sanin abin da suke ita da uwarta ba kamar yau ba. A hankali ta ce, kin cuce ni Umma. Ina gama girki na shiga wanka. Sai da na tsaya na wanke jikina sosai saboda kar na yi ƙamshin girki, sannan na fito da alwalar magaribata. Ɗaki na shiga na shirya cikin doguwar riga ta atamfa fitted. Ɗinkin ya min kyau sosai kuma ya fitar da ƙirata. Tana da zip a gaba. Humra na sa a kowane lungu na jikina wanda da ba na yi, amma tun da muka fara shiri da shi nake yi. Saboda duk lokacin da ya rungume ni ya ji ƙamshi. Kwalliya na sosai har da jan baki na zuba ɗauri. Jin alamun yana shigo da mashin ɗinsa ya sa na yi saurin fesa turare na fito da murnata. Tsayawa ne daga bayansa na lallaɓo a hankali na rungume shi ta baya ina sakin dariya. Ajiyar zuciya ya sauke yana shafa hannuwanta da suke kan cikinsa. Yanda yake jin kayan laushin nan ta bayansa. Hakan ke ƙara hargitsa masa lissafi. Dama kwana biyun nan duk duniya yake, duk dauriya yake, amma shi kaɗai ya san irin yadda yake da zuciyarsa kan kar ya danne 'yar mutane. Zuba min ido ya kawai yana kallo na, ganin haka ya sa ni kuma juyawa cikin wani salo na riƙe waist ɗin. Na kalle shi, na kashe masa ido ɗaya na ce, ya ka ga wankan?
Kin yi kyau sosai ƙanwata. Murmushi na yi sannan na ce yayana mu je ka yi wanka kafin a kira sallah. Lokaci ya kusa ka ga. Murmushi kwance a kan fuskarsa yake kallon ta, ba abin da ya fi ɗaukar hankalinsa kamar jan bakin da ta sa ya ƙara tsuke ƙaramin bakin nan nata. Sauko da idonsa ya yi yana ci gaba da ƙare mata kallo. Gyaɗa kai kawai ya yi ya miƙo mata wasu ledoji manya guda biyu. Karɓa na yi na kalle shi alamun tambaya. Gira ɗaya ya ɗage ya ce kaza ce da crayfish na siyo. In ya so sai ki sarrafa su yadda kika san mamanmu na so. Gobe in sha Allahu ki kai mata, kin ga kar mu je hannu ba komai. Tun da ya fara magana nake kallon shi idona na cikowa da ƙwalla. Kamar ya shiga zuciyata. Dan tun da ya ce za mu je nake tunanin me za mu kai mata. Ajiye ledojin ne a ƙasa na faɗa jikinsa kawai na sa kuka. Shafa bayana yake a hankali saboda dauriya yake kawai. Wallahi haƙurinsa na gab da ƙarewa. Ciro ni yayi ya ce, mene kuma? Na faɗi wani abu da ya ɓata miki rai ne? Girgiza kai kawai na yi ina goge hawayen na ce na gode sosai yayana. Allah ya ƙara arziki mai albarka. Amin ya faɗa sannan ya janyo hannuna muka yi ɗakinsa, zama ya gefen katifarsa. Yana kallon ko'ina tsaf-tsaf sai ƙamshin turaren wuta yake. Murmushi ya ce ɗauko min kayan da zan sa, bari na yi sauri na yi wanka. Ɗaga masa kai na yi ina nufar gurin kayansa. Bayan sallar isha'i muna zaune a falo muna cin abinci a plate ɗaya. Sai wasa muke gun cin abinci in ya ɗibo ya bani ni ma na bashi a baki. Har muka gama. Tare muka yi wanke-wanken kayan da muka ɓata, tashi ya yi ya shige ɗakinsa. Falo na koma na zauna, ganin har wajen 9 bai fito ba ya sa na miƙe don zuwa ɗakinsa. Saboda ba mu saba haka ba kullum muna tare. Da sallama na shiga ɗakin nasa a kwance na gan shi ya rufe da bargo. Da sauri na ƙarasa gunsa zama na yi a gefen katifar na ɗan janye bargon don ganin ko lafiya. Juyowa ya zuba min idonsa da suka yi ja sosai, lumshe idon ya yi yana ƙara matse ƙafar shi. Da shi kam ya shiga uku da wannan jarabar da ta sa shi gaba. Kallonsa nake kawai ba tare da wani tunani ba. Na haura kan katifar. Cikin shagwaɓa na ce yayana mene ne ka zo ka kwanta a ɗaki kai kaɗai? Shiru ya yi yana jin wani iri. Jin ya yi shiru ya sa na ɗago daga ƙirjinsa don na ga me ya sa bai amsa min ba. Sai da gabana ya faɗi ganin yadda idonsa ya yi jazir. Kallon idanun juna muke na tsawon sakanni kafin ya matso da fuskarsa daidai tawa ya haɗe bakinmu. Ni kaina samun kaina dai da ƙin hana shi kawai na lumshe idona. Ke Hadiza, wai da gaske ne abin da nake ji cewa gobe uwata za ta zo? Murmushi mamanmu ta yi ta ce, i malam gobe insha Allahu tana nan zuwa. Sakin fuska ya ce, amma shi ne baki faɗa min ba tun wuri saboda Allah. Yanzu shi kenan da goben sai dai kawai na tafi aiki ba lallai mu haɗu ba. Dama ina so na ga mijinta nan da na aura mata ba tare da na ko taɓa ganin shi ba. Murmushi mamanmu ta yi ta ce, Malam dama jira nake ka dawo na faɗa maka ba wai ƙin faɗa ma na yi ba. Gyara tsayuwarsa ya ce yanzun dai zama zan a gida goben har sai ta zo. Insha Allahu na ganta na ga lafiyarta. Yanzun to an tanadi abin da za a ba su in sun zo ko kuma ruwan rijiya za ki ba su ne? Murmushi mamanmu kawai take a ranta tana ƙara gode wa Allah tunda aka masu Maryo aure. Malam ya fara canza halayen shi saboda yanzu komai zai wa Umma ita ma zai yi mata. Har kuɗin makaranta duk yana ba wa Muhammad. A'a malam, ba kuɗi a hannuna. Ba kuɗi a hannuna ne amma dama ina tunanin ko zan ranto gurin antin yara ne. Tsaki malam ya ce amma Hadiza an yi sokuwa. Ga ni a gida sai kin je kin ranto kuɗi. Hannu ya sa a aljihu ya fito da 500 ya miƙo mata. Karɓa ta yi tana duban kuɗin. Ci gaba ya yi da faɗin ki bayar a siyo musu ruwa da lemo. Kar su zo su sha na rijiya. In na fita yanzu zan ba wa Faisal ko 200 ce sai ya siyo mana nama. Kar uwata ta zo ta ci abinci lami. Har ƙasa mamanmu ta tsuguna tana ma malam godiya shi dai daga haka ya fita. A ƙofar ɗakin ya ga Umma ta riƙe ƙugu sai huci take daga ita sai ɗaurin zani. Harara ya dalla mata ya ce, lafiya ke kuma kika tsaya kina wa mutane laɓe ko munafurci kika koma? Sakin baki ta yi tana kallon sa ta ce, Malam ni kake faɗa wa haka? Ni ce fa Harira. Tsaki ya ce, ban gan ki ba dai?
Na sani mana, Harira ce mai tallan abinci a kasuwa. Daga haka ya wuce ya fita daga gidan. Cikin tashin hankali Umma ta nufi ɗakin da tana sake tana dole ta koma gun boka ya san abin da zai yi a kan malam. Abuja. Zagaye ɗakin da take cikin tashin hankali, kallo ɗaya za ka mata ka san tana cikin babban tashin hankali. Gaba ɗaya ta haɗa gumi duk ƙibarta, amma haka take sassarfa sai haki take. Munira ce ta shigo cikin matsatstsun riga da wando, kanta ko ɗankwali babu. Ya sha attachment har gurin mazaunanta. Ganin yadda Momi take ta zagaye ƙaton ɗakin nata ya sa ta ƙarasawa kusa da Momin. Dafa ta tai ta ce, "Lafiya Momi? Mene wai?" Cikin tashin hankali ta jiyo tana kallon Munira ta ce, "Na shiga uku Munira. Wallahi na shiga uku. Alhaji ya munafurce ni. Asirina na gab da tonuwa." Cikin rashin fahimta ta ce, "Mene wai? Ni ban gane me kike nufi ba." Tsaki ta kawai ta cizge ɗankwalinta tana fifita kan nata duk kuwa da sanyin da ɗakin yake da shi. Ita dai Munira tsaki ta kawai ta ce, "Dama zuwa na ki ban kuɗi, kuɗin hannuna sun ƙare kuma ina son na yi wa Hatuwa boyfriend ɗina surprise birthday." A fusace ta jiyo ta ce, "Ba zan bayar ba, shegiya karuwa. Kina jin ina faɗa miki cewa dukkan asirin da na yi shekaru ina rufewa gab yake da tonuwa, kina maganar na baki kuɗi za ki haɗa wa boyfriend ɗinki surprise birthday? Shi boyfriend ɗin ya ci kan ubansa." Da sauri Munira ta ɗaga mata hannu ta ce, "Kin ga malama, ya ishe ki wallahi. Kar ki ƙara zagar min saurayi. Daga na ce ki ban kuɗi kawai ki ce mijin da kika maida hoti ko ya fara dawowa cikin hayyacinsa shine za ki wani huce haushin a kaina." Tsaki ta kawai ta juya ta fita daga ɗakin ko rufe ƙofa ba ta yi ba. Da mamaki Mummy take binta da kallo, wai ita Suwaiba, ita ce yau Munira take faɗa mata haka. Lallai dole ta tuna wa Munira ko ita wace da kuma matsayinta a gidan. Da sauri nake ƙoƙarin cire masa hannunsa daga kan zip ɗin rigar tawa, cikin wani shauƙi ya ƙara cafko. Ban san lokacin da na sakar masa zip ɗin ba. Gaba ɗaya jikina rawa yake saboda tsoro, na kasa ma ɗago idona na buɗe shi. Sai ƙara damƙe idanuna nake. Wata iriyar ajiyar zuciya ya sauke yana kuma ware idonsa da suke lumshe. Cikin zaƙuwa ya janyo ta jikinsa yana ƙoƙarin raba ta da rigarta. Jin yadda jikinta yake rawa sosai tana kuka, ya sa ya tsaya daga abin da yake yi, shi kansa ji yake kamar ya yi kukan saboda abin da yake ji a jikinsa. Haka ya rintse idonsa ya rungume ta kawai yana rarrashinta kawai. Tun yana jin tana kukan a hankali har ya ji tana sauke ajiyar zuciya alamun bacci ta yi. Sai da ya ɗan bari baccin nata ya yi nisa sannan a hankali ya zame ta daga jikinsa. Ya miƙe ya shiga kicin, kanwa ya jiƙa ya sha sannan ya koma ɗaki. A hankali na soma buɗe idanuna har na buɗe su gaba ɗaya, abin da ya faru jiya ne ya dawo min. Da sauri na miƙe ina kalle-kalle a ɗakin. Ban gan shi a ɗakin ba, hakan ya sa na miƙe da sauri na janyo rigata na sa. A ƙofar toilet muka ci karo da shi ya fito, da alama alwala ya yi. Da sauri na sunkuyar da kaina gefe ina jin kunyarsa. Tana lulluɓe ni. Murmushi kawai ya raɓa gefena ya wuce ya fito daga gidan saboda an kusa tayar da sallah. Ajiyar zuciya na sauke kafin na shiga toilet ɗin don yin alwala ni ma na yi sallah. Ina idar da sallah na shiga kicin, kazar na ɗauko na wanke sannan na ɗora a tukunya. Kasancewar broilers ce ya sa na zuba ruwa daidai. Na daka kanumfari na zuba, na sa citta, na sa tafarnuwa, na yanka albasa na watsa. Sannan na zuba gishiri da ɗan onga. Rage wutar na yi saboda ko'ina na jikin kazar ya dafu. Wanke kifin na shi ma da lemon tsami. Babba ne sosai kifin, bayan na wanke na jingina. Na jingina da jikin cabinet ɗin kicin ina tunanin mai zan musu ma da kifin da kazar.
Shigowa ya tsaya yana kallon ta, sai tunani take bata ma san ya shigo ba. Murmushi ya sannan ya gyaran murya, da sauri na juyo ina kallon shi. Sunkuyar da kai ne, kunyar abin da na yi masa jiya na rufe ni. Shigowa ya yi sosai kicin, ya janyo hannuna muka fito. A tsakar gida ya janyo ni jikinsa ya haɗe bayana da ƙirjinsa, sunkuyar da kansa ya yi daidai kunnena ya ce, "Matata, me kike tunani?" Da sauri na ɗan ɗago kaina jin sunan da ya kira ni da shi, caraf idanunmu suka haɗe da na juna. Kuma na kasa ɗauke nawa idon, murmushi ya sakar min sosai. Wannan karon har haƙoran shi na bayyana. Falo ya ja ni muka shiga. Ɗaura ni ya yi a kan cinyarsa ya ce, "Me kike tunani um?" Ajiyar zuciya na sauke kafin na ce, "Yayana, tunani nake me zan musu da kazar da kifin. In na musu pepper chicken dole a ranar za a cinye, saboda in na ajiye a sama zai lalace." Sai na kalle shi. Na ɗan maraice fuska na ce, "Kuma ka ga ba firij ne da mu ba." Da
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.